Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma kasancewa da ku a cikin littafin Mutum da Aljan, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin Shari'a Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman kararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai kawai ya ji saman tentin nasu ya dare gida biyu. Kafin ya ɗaga kansa sama ya ga abin da ke shirin faruwa, tuni jaruma Namrita da jarumi Zaihas sun duro cikin tentin, sun kai wa Sarki Alƙasim suka a ciki da takubbansu. Cikin baƙin zafin nama Sarki Alƙasim ya doki ƙasa da tafin hannayensa ya yi sama tamkar da majajjawa aka janye shi, sai takubban nasa suka soke a cikin ƙasa suka lume. Kafin su zago takubban, tuni sarki ya tale ƙafafunsa a sama ya doki ƙirazensu. Duk da ƙarfin dukan ƙirjin nasu da ya yi, ba su faɗi ba, amma sai da suka yi baya. Nan fa aka kacame da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da al'ajabi. Duk wannan abu da ke faruwa, Yarima Kamsus na zaune a inda yake, ko motsawa bai yi ba, kawai ya zuba wa jaruman uku idanu yana kallon masifaffen yaƙin da suke yi na ban al'ajabi da ban tsoro. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana yin wannan baƙin artabu ba tare da tagwayen biyu sun samu nasarar ko da ƙwarzanar jikin Sarki Alkasim ba. Kuma tun da aka fara gumurzun, Sarki Alkasim bai mayar da martani ba, kawai kare kansa yake yi, fuskarsa cike da murmushi tamkar wasa yake yi ba yaƙi ba. Ashe so yake kawai ya fahimci iyakar jarumtakar waɗannan tagwaye. Ko da ya ga tagwayen biyu sun kasa yi masa komai, sai ya daka tsalle sama, ya luluƙa sama yana katantanwa tamkar an murza ɗan mazari. Shi kansa Yarima Kamsus bai taɓa ganin irin wannan jaruntaka ba, don haka bai san sa'ad da ya ɗaga kansa sama ba yana kallon ikon Allah. Su ma tagwayen biyu haka suka ɗaga kawunan sama suna mamaki. Ko da suka ga Sarki Alkasim ya ci gaba luluƙawa sama yana neman ƙulewa a cikin gajimare, sai suka dubi junansu. Nan take suka yi amfani da ƙarfin sihirinsu na tsafi, su ma suka tashi sama kamar tsuntsaye suka yi bayan Sarki Alkasim da nufin su cin masa. Kwatsam ba zato ba tsammani, sai ganin Sarki Alkasim suka yi dab da su tamkar zuƙo shi aka yi. Kafin ɗayansu ya yi yunƙuri, tuni Sarki Alkasim ya gabza musu wawan naushi, sai suka rikito ƙasa suna aman jini. Duk su biyun suka faɗo ƙasa tim suka baje a cikin wani irin mugun hali mai kama da suma, sun jirkita hankali kawai. Sai Sarki Alkasim ya nufe su daga saman yana mai saito cikin kowannensu da tsinin makami zai soke su. Ko da Yarima Kamsus ya ƙyallare idanu ya arba da fuskar macen tagwayen nan a wannan lokaci, ya ga irin tsananin kyawun da Allah ya bata wanda bai taɓa ganin irinsa ba, kuma ya ga cewa tabbas sarki kashe ta zai yi kuma ya kashe ɗan uwanta. Sai ya zabura cikin baƙin zafin nama ya janye su daga inda suke kwance tamkar shaho ya auri 'yan tsaki, ya yi jifa da su zuwa cikin wata korama da ke can gefe ɗaya. Ai kuwa sai Sarki Alkasim ya soki ƙasa da makaman nasa. Maimakon ya samu isa soke cikunansu, ko da Namrita da Zaihas suka faɗa cikin wannan fadama ruwa ya jiƙa su, sai nan da nan suka farfaɗo daga suman da suka yi. Suna buɗe idanunsu sai suka hango Sarki Alkasim ya nufo su da gudu a sama tamkar ya kasance kibiya ne aka harbo daga cikin baka. Saboda ƙarfin gudun nasa, shaura bai fi tako uku ba kacal ya sake samun nasarar soke su. Sai ya ga sun ɗaiɗance sun zama kamar ƙwayoyin zarra, sun shiga cikin ƙarƙashin ƙasa sun ɓace ɓat. Sarki Alkasim ya diro ƙasa bisa ƙafafuwansa, fuskansa cike da kaɗuwa gami da mamaki, yana dube-dube, amma ko alamun tagwayen nan bai gani ba. Duk irin ilimin tsafin da Sarki Alkasim ke da shi, bai taɓa sanin irin wannan laƙani ba da su Namrita suka yi ba. Nan fa ya shiga amfani da ƙarfin sihirin nasa na tsafi domin ya gano inda suke, amma sai abu ya faskara. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan, ya juyo ya dubi Yarima yana mai daka masa harara irin wacce bai taɓa yi masa ba, har sai da Yarima ya ji ya firgita, hantar cikinsa ta kaɗa. Kawai sai Sarki Alkasim ya daka masa tsawa yana mai cewa, "Akan wani dalili ka tseratar da maƙiyana? Shin ka gaji da ganina ne? Ka ƙosa ka haye karaga ta?"
Ko da jin wannan tambaya, sai dandanan idanun Yarima suka kaɗa suka yi jajawur, har hawaye zubo masa. Kawai sai ya durƙusa bisa gwiwowinsa biyu, yana mai sunkuyar da kansa ƙasa, ya buɗe baki cikin sanyin murya ya ce, "Tabbas na aikata babban kuskure kuma babban laifi wanda ya zame mini abin nadama a halin yanzu. Ya kai abba na, maza ka ɗauki takobinka ka sare kaina, idan zubar da jini na zai sa zuciyarka ta huce daga zafin da na aikata maka." Ko da Yarima Kamsus ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Sarki Alkasim ya sanyi, bai san sa'ad da ya mayar da makamansa cikin kufe ba. Sannan ya zo gaban Yarima, ya kama kafaɗinsa, ya tashe shi tsaye, suka dubi juna ido da ido, sannan ya ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa ka aikata ni babban laifi da ba zan iya yafe maka ba. Ka sani cewa ba zan iya kashe ka ba a matsayinka na ɗana guda ɗaya jal tilo wanda nake tsananin so da ƙauna fiye da komai, amma ya zama wajibi ne maka horo bisa wannan laifi da ka aikata mini, domin ya zamo izina akan dukkan jama'ar da ke ƙarƙashina, su san cewa babu wanda ya fi ƙarfin fuskantar hukuncina muddin ya aikata laifi. Tun da gashi na hukunta ɗana na cikina, za ka fuskanci horo na ɗauri a cikin rana na tsawon yini 3, ba ci ba sha." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Alkasim ya juya wa Yarima baya, sannan ya fiddo wani ƙaramin ƙaho daga cikin aljihunsa ya busa. Faruwar hakan ke da wuya, sai ga shugaban dakaru Uzaila tare da dukkan yaransa da kuma hadiman sarki sun rugo da gudu zuwa cikin sansanin. Da zuwansu sai sarki ya bayar da umarnin a gyara masa tantinsa kuma a dawo da shauran abokan tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka cika wannan umarni, kuma aka sanya tsaro mai tsauri a sansanin irin na farko. Da yake shauran abokan tafiyar ba san abin da ya faru ba, sai suka yi ta mamakin abin da ya sa sarki ya sauya shawara haka nan da nan. Al'amarin jaruma Namrita a ɗan uwanta jarumi Zai kuwa, lokacin da suka tsira da rayuwarsu daga sharrin Sarki Alkasim, ya zama cewa sun zama ƙwayoyin zarra, sun shige cikin ƙarƙashin ƙasa, ba su bayyana a ko'ina ba sai a can cikin wani daji da ke can bayan wanda Sarki Alkasim suke. Tazarar da ke tsakaninsu ta kai tafiyar sa'a 3. A galabaice suka baje a kan ƙasa suna numfarfashi kamar ransu zai fita. Sai ga suka shafe 'yan daƙiƙu suna hutawa, sannan suka miƙe zaune a lokacin da suka dawo cikin hayyacinsu sosai. A wannan lokaci ne kowannensu ya faɗa cikin sabon kogin tunani. Shi dai jarumi Zai Has ba komai yake tunani ya face mamakin irin tsantsan jarumtakar Sarki Alkasim gami da bajintarsa ta iya yaƙi. A zatonsa shekaru 7 da suka shafe shi da ‘'yar uwarsa suna neman ilimin tsafi game da karɓar horon yaƙi a wajen jarumai kala-kala, sun samu damar da za su iya kashe Sarki Alkasim, amma sai gashi sun kasa. Don haka lallai aikin da ke gabansu ba na wasa ba ne, dole ne su sake yin sabon shiri game da sabon tunani. Ita kuwa Namrita ba komai ta fara tunowa face fuskar Yarima Kamsus a lokacin da ya ceci rayuwarsu sa'ad da Sarki Alkasim ya faɗo kansa zai tsere cikinsu da makamansa. Wai shin akan wani dalili Yarima Kamsus zai ceci rayuwarmu alhalin ya san cewa mu maƙiyan mahaifinsa ne? Wani irin kallo ne ya yi mini a lokacin? Shin ya kamu da sona ne shi yasa ceci rayuwata da ɗan uwana? Amma dai ya cika sauna idan har saboda soyayya ya tseratar da rayuwar maƙiyansa. Ko da Namrita ta zo nan a zancenta na zuci, sai ta ji zuciyar ta buga da ƙarfi a karon farko a rayuwarta. Kawai kuma sai ta ji babu abin da take so sama ta samu damar da za ta sake saduwa da Yarima Kamsus har su zauna su yi 'yar hira domin ta san gaskiyar abin da yake cikin ransa. Ayyana hakan ke da wuya sai hankalinta ya dugunzuma ainin, saboda ta fahimci cewar akwai alamun ita ma ta ɗan kamu da son Yarima Kamsus. Tana cikin wannan tunani ne Zai Has ya dube ta yana mai katse mata hanzari ya ce, "Yanzu wani mataki ya kamata mu ɗauka tunda dai mun yi gumurzu da Sarki Alƙasim gaba da gaba babu nasara?" Ko wajen wannan tambaya sai Namriya ta kawo gauran numfashi ta ajiye, sannan ta ce, "Ai komai ya dagule a halin yanzu. Tabbas ba za mu iya kashe Sarki Alkasim ba a cikin wannan tafiya. Dole mu haƙura har a isa can birnin Sarki Masaral Anjana. A can ne kaɗai za mu iya kashe shi, kuma sai mun haɗa kai da masanin sirrinsa." Kwalajin wannan batu sai Zai Has ya murtuƙe fuskarsa ya dubi Namriya cikin alamun tsananin fushi ya ce, "Wannan kuma wace irin maganar banza kike yi haka? Kina nufin ki ce ba za mu sake jarraba sa'ar mu ba a kansa? To ki sani cewa abin da muka kasa yi a nan ba za mu iya yin sa a cikin birnin Sarki Masaral Anjana ba, saboda birninsa Birni ne da ya fi ko'ina a duniya tsaro. Ke dai kawai ki gaya mini gaskiya idan kin sauya shawara ne a cikin zuciyanki, domin na fuskanci kin yaba da abin da Yarima ya yi mana. Ko da jin wannan batu sai Namriya ta yi farar ta ce, ni babu wani abu da na sauya a cikin zuciyata, kuma ni Yarima Kamsus bai burge ni ba, amma ya bani mamaki. Shi yasa ga ina kallon sa domin ban ga yadda zai sa ya ceci rayuwarmu ba, alhalin ya san cewa so muke mu kashe mahaifinsa. Sa'ad da zai hasa ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ni ma na yi mamaki, amma kuma ta wani fannin ban yi mamaki ba, tunda inda za ki iya tunowa tun muna yara lokacin da Sarki Alkasim ya kashe mahaifinmu, Yarima Kamsus ne kaɗai ya tausaya mana har ma sai da ya zubar da hawaye. Kin ga kenan shi ya fi mahaifinsa adalci da tausayin talakawa, don haka baya goyon bayan irin abubuwan da yake aikatawa. Ina yi miki gargaɗin cewa kada ki kuskura ki bari zuciyarki ta sami rauni akan wannan gagarumin burin da ke gabanmu na ɗaukar fansar ran mahaifinmu, domin ko yaya son Yarima ya ɗarsu a cikin zuciyarki, to ba za mu taɓa samun nasara ba. Sa'ad da jaruma Namrita ta ji wannan batu sai jikinta ya yi sanyi ainin, ta yi shiru tana mai sunkuyar da kanta ƙas, kuma ta yi shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dubi Zaihas cikin murmushi ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai ɗan uwana, kai sani cewa babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda zai sa na fasa aiwatar da wannan babban aiki da ke gabanmu, ko mutuwa na yi ruhina ba zai kwanta ba a cikin kabari face ya ɗauki wannan fansa. Tunda zaluntar mahaifinmu aka yi aka kashe shi ba bisa laifinsa ba, sai bisa kuskure da rashin sani. Ko da gama faɗin hakan sai zuciyar Namrita ta karaya, idanunta suka ciko da ƙwalla, bata san sa'ad da ta fashe da kuka ba. Ko da ganin haka sai shi ma zai har zuciyarsa ta karaya, don haka sai ya kamo Namrita ya rungume ta yana mai rarrashinta. A lokacin da shi ba idanun suka ciko da ƙwalla a can sai Yarima Kamsus ko a lokacin da Sarki Alkasim ya shigo cikin tantinsa ya kwanta domin ya bacci sai ya kasa, sakamakon takaici bisa ganin yadda Zaihas da Namrita suka iya guje masa suka ɓace masa da gani, ya neme su sama da ƙasa ya rasa. Abin da ya ɗaure masa kai kenan, ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, yanzu kenan akwai kalar sihirin da bani da shi a cikin wannan duniya, alhalin ina ganin cewa babu wani boka wanda ya fi ni ilimin tsafi, ko kuwa wannan ɓacewa suna suka yi ba da sihirin tsafi ba ne? Ai kuwa idan haka ne yanzu za a iya samun wanda ya fi ni ƙarfin sihirin tsafi a nan cikin duniyar mu ta bil'adama. Ashe idan muka isa birnin Sarki Masarul Anjana zan iya jin kunya ko kuma na raina kaina. Haka dai Sarki Alkasim ya ci gaba da wannan tunani da zulumi, da ƙarshe sai kawai ya manta da komai ya kwanciyarsa, ya ja mayafi ya lulluɓe jikinsa sakamakon sanyin da ake busawa. Lokacin da gari ya waye sai ya kawo Sarki Alkasim abincin buɗe baki, maimakon ya zauna ya ci abincin sai ya fito daga cikin tentin nasa da sauri a fusace ƙwara wa shugaban dakaru Uzaila kira. Nan da nan sai ga Uzaila ya iso da gudu, da zuwan sai ya zube ƙasa gaban sarki ya kwashi gaihar ne ya ce, ya shugabana, me kake da buƙata? Kwalajin wannan tambaya sai sarki ya dubi Uzaila a fusace ce, maza ka ɗebo dakaru ku je tantin Yarima ku kamo shi da ƙarfin tsiya, ku kai shi tsakiyar sansanin nan ku ɗaure shi a jikin ɗirka yadda rana ta ƙare a kansa, kuma duk wanda ya ba shi ruwa makwarwa ɗaya ko abinci kwatankwacin ƙwaya guda, ni da kaina zan sa takobina na sare shi. Ko jin wannan umarni sai mamaki ya turnuƙe Uzaila da dukkan dakarun da ke kusa da shi, amma sai Uzaila ya miƙe tsaye da sauri yana mai cewa, an gama ya shugabana. Nan take Uzaila ya zaɓo ƙarti shi da majiya ƙarfi daga cikin yaransa suka dirfafi tantin Yarima. To jama'a, anan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Mutum da Aljan, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdul, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.